Me za ka ce wa al'umma?
Muna yi wa Allah godiya, muna yi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje godiya bisa yanda yake taimakon al'ummar jihar Kano, musamman lungu kalkal ga gadoji da mai girma gwamna ya yi a jihar Kano, wanda duk Najeriya in ka zo jihar Kano babu wata jiha da za ka shiga kaga aikin da gwamna yake yi wanda ido zai gani, kafa ta taka, hannu ya taba irin jihar Kano. Wannan ne yake nuna 2023 mai girma gwamna duk ɗan takarar da ya ɗauka ya kawo zai ci zaɓe. Duba da al'ummar jihar Kano ba butulaye ba ne, sun gamsu da irin tukin da gwamnan jihar ta Abdullahi Umar Ganduje musu.
Amma Salisu Dan Bacirawa, idan ka duba batu na siyasa, jam'iyyar da shi fa kansa gwamna yake jagora a cikin ta yanzu tana neman tarwatsewa, kowa yana kama gabansa.
Wannan tsarin da muke kai a jihar Kano, na maka imani duk gwamnati da aka a duk duniyar siyasa, in dai gwamnan ya shekara 8 zai ɗauko magaji ya samu wannan kalubalen. Mu yan APC tare da mai girma Dr. Abdullahi Ganduje, yan gargajiya, mi wa Allah godiya. Fitar da ake, suwaye suke fita? Yan tsirari ne waɗanda suka fita. Ba mu ce Umma ta kai da Aisha ba, sai dai muna cewa muna da madadin su. Kuma ina tabbatar maka da cewa mutum ɗaya ne wanda ni ina kallon wannan mutumin gaskiya bai kamata a bashi ba. A lokacin da aka ji kishin kishin zai fita a kafa kwamiti, ya kamata a ce an zauna an kurkutar da shi, buƙatar da yake da ita a biya masa, shine Abdurrahman Kawu Sumaila. Amma fitar Malam Shekarau, ni a wajena wallahi da shi da babu shi za mu ci zaɓe, domin Malam
Sannan ci gwamna shekara 8 a ce ya fita kuma.
To ai ma Ibrahim Shekarau ko da Ganduje ci zaɓe, ai ba da ƙuri'ar yaran ko Malam Ibrahim Shekarau zaɓe ba. Mun lokacin zaɓe ai gefe sai kuma shanu da mu dujiya mu muka fito muka zaɓe ma gwamna Dr. Abubakar Ganduje. Da haka mun ci ba da ƙuri'ar Malam Ibrahim Shekarau ko yaransa ba. Hasali ma a jam'iyyar APC zagon ƙasa yi mana. Mai girma gwamna dattijo ne mai tausayi, mai yakana, wallahi azimu kamata a kore shi daga jam'iyyar ma. Amma haka mai girma gwamna ya kalli irin abubuwan da yake ya ƙyale shi. Kuma shi dan sanata ne wanda bai taimaki mutane ba. Kuma duk jihar Kano babu gidan siyasa da ake da mabarata tari guda wanda mai jagoran gidan baya iya taimakon su irin Ibrahim Shekarau. Dan ya tafi can ba ruwan da ina ruwanmu da shi.
To da shi akwai wanda kake da shi ga 'yan uwanka matasa, musamman waɗanda suka yi taurin rai a jihar ta APC?
Gaskiya ne godiya, ina kiran matasa su yi Allah ya su fahimci waye Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, domin mutum ne karimi, matashi mai tausayi. Lan jaki su abba ya ɗauka sa ya kai sa makaranta, sun yi karatu kyauta. To ina tabbatar wa da 'yan Kano nan to ka mutu na Dr. Ganduje. Dalili shine aka tura su, ina jin a kaso uku kaso ɗaya aka bayar, muka biya kaso biyun. Da haka Dr. Yusuf Gawuna, akwai magana yara 'yan bol mata suke jihar Kano, ana nan da tunanin ya zauna za a amfani gwamnati wadansu ƙasashen waje zai ma musu tumatumai da izinin Allah. Kano da kowace jiha a Najeriya samu 'yan ƙwallo a wajen izla. Wannan tsarin shine da kyau da
Akwai ƙungiyar Kano Pillars fa a Kano, ko dan ne ta za ku kusa buɗe sabuwar ya ta ku?
Abin da ake ma magana, akwai tumatuman mu a jihar bila adadin. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, akwai kwamiti muke sa ran ƙarfin Musa, muna nan zamu Allah ba mu gwamnati za a ɗauko ba magana dan wani rabulwa a'a ko dan gidan in ka iya bal za mu ɗauka mu kashe ma kuɗi mu fitar da je ka zo mu tabbatar ma idan wannan akalla ɗauki mutum 100 muka tura su ya fi abin da Kwankwasa a jihar Kano nan.